Bismillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فيقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kadarta samuwanmu a wannan guri mai albarka, ba don komai ba sai don tattaunawa da manya-manyan tsofaffin gwaraza da muke da su a fagen Alƙur'ani, ma'ana a fagen musabakan Alƙur'ani, wanda yau mun yi babban kamu, muna tare da wata babban malama. Da izinin Allah idan masu kallo sun biyo mu za su ga yadda za mu tattauna tare da samun fa'idodi a ɓangaren abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da wasu shawarwari, musamman mu ɗalibai da muke tasowa a fagen Alƙur'ani. Insha Allah. Malama, a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Masha Allah. Muna wa malama barka da zuwa wannan guri mai albarka.
Ina amsa.
To abin da za mu fara da shi, tambaya na farko ita ce, muna so gwana ta bamu cikakken sunanta tare da kuma cikakken tarihinta a taƙaice.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Sunana Khadija Yunus Ilyas.
Na'am.
An haife ni a garin Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Masha Allah.
A nan na yi karatuna na addini da na boko da a wannan ƙaramar hukumar Nasarawa.
Masha Allah.
Kuma a cikin wannan ƙaramar hukumar ta wata Nasarawa, a nan na yi makaranta har na haddace Ƙur'ani, tuna ni makaranta ma ɗaya ne. A wannan makaranta a nan na samu hadda Ƙur'ani a hannun malaminmu, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, Malam Muhammad Rufa'i.
Masha
A hannun shi ne karatu da shi ya koya mana Alƙur'ani tun daga alif har zuwa ƙarshen Alƙur'ani.
Masha Allah. Tun daga Fatiha kenan zuwa Nasi. Masha
Shi ya koya mana karatu, a hannun shi muka yi sauka. Alhamdulillah, muna godiya.
To kamar abin da ya shafi tatbiqi, iya tilawa ne ko kuma kuna tafiya ne da tilawanku da tatbiq ɗinku da tajwidinku da a lokaci ɗaya ake?
Ai ba mu fara karatu ba sai da ya koya mana waɗannan abubuwan komai da komai.
Tun kafin ku fara karatun
Sai da muka tabbatar mun iya komai da komai sannan muka soma Alƙur'ani.
Soma hadda. Masha Allah. Tabarakallah. Allah ya ƙara albarka.
Amin ya rabbi.
Masha Allah. To tambaya na biyu, za mu so mu ji wani gwagwarmaya gwana ta sha a ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani, ko na ce wasu irin ƙalubale kika fuskanta a ɓangaren haddanki na Alƙur'ani.
To, duk wani aiki bawa baya rasa ƙalubale a cikin shi, sai dai ɗan wanda na wani zai fi na wani.
Gaskiya ne.
Ƙalubale an ɗan fuskance shi dai haka haka game da harkar karatu.
Kamar
yanayin lokacin da kake kan karatun kana ganin kamar ko an takura maka ko wani abun.
Haka ne.
Kuma alhali a lokacin gata ake maka.
Haka ne.
Kai duk baka ganin haka.
Masha Allah.
To dai ƙalubale dai kusan dai hakan shine dai kawai gaskiya. Tunda lokacin an yi karatu ne ana ƙuruciya.
Na'am.
Babu, shine dai kawai dai gaskiya.
Alhamdulillah. To bari mu je ga tambaya na uku. Za mu so mu ji wasu nasarori gwana ta samu a fagen Alƙur'ani.
Gaskiya
Da kuma wasu challenges ko da kika sa, duk da ba za a rasa nasara ba kuma ba za a rasa wani abu akasin haka ba.
Alƙur'ani ko a harkar musabaka duka gaba ɗaya.
Na'am.
Duka.
Na'am.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Don ba abin da Alƙur'ani bai mana ba, har yanzu muna kai.
Na'am.
Kuma muna insha Allah a haka za mu mutu.
Insha Allah.
Sanadiyar Alƙur'ani mun samu nasarori da dama. Nasarar da ba zan taɓa manta ba shine sanadiyar Alƙur'ani na je aikin hajji.
Masha Allah.
Mahaifana sun je, malamai na sun je.
Masha Allah.
To alhamdulillah, wannan ita babban nasarar da ba za ka taɓa manta da ita a rayuwarka ba.
Masha Allah. Tabarakallah, Allah ya sanya albarka.
Amin ya rabbi.
To za mu so mu ji gwana wasu matakai ta taka a ɓangaren abin da ya shafi musabakan Alƙur'ani.
To alhamdulillah, ni dai na fara wakilcin musabaka tun daga 2003. A lokacin na yi hizifi 2.
Masha Allah.
Na samu na yi na ɗaya a state, tunda ba na ɗaya baya wakilci a national.
Na'am.
To na yi wakilci a hizifi 20, na je Yobe State 2004, na yi na 5 a national.
Masha Allah, tabarakallah.
Na je 2005, mun zo shekara Kano. Na hizifi 40, shi ma na yi na tun daga local government nake ta ɗaya har zuwa ta national, shi ma na yi na ɗaya.
Masha
Dan ba zan manta ba, a shekara aka bani kujerar aikin hajji guda 2. Gwamnan Bauchi ya bani ɗaya, na Kano ya bani ɗaya, nan ne mahaifina ya je da kuma malamin mu.
Masha Allah, kai tabaraka.
To na yi je Bauchi, na je Edo, na je Kaduna da a hizifi 60. A Bauchi na yi na 3 a national, a Kaduna na yi na 3 a national, a Edo na yi na 2 a national.
Masha Allah.
To daga nan ne dan samu hutun shekara ɗaya, da shekara ta ƙara dawowa 2011 sai na tafi Jigawa State. To shine ne gwazuwar shekara, shi ma tun daga government har zuwa state har zuwa national na ɗaiɗai na samu wannan namba.
Masha Allah. To anan zan tambayi wata gaba, shin gwana ta taɓa zuwa musabakan duniya ne?
Na taɓa zuwa, na je Dubai.
Masha Allah. Masha Allah, Allah ya sanya albarka.
Amin ya rabbi.
Tambaya na gaba shine, gwana tana da yara ne? Kuma sannan a cikin yaran nata Allah ya azurta ta da samun wasu daga cikinsu sun haddace Alƙur'ani ko kuma suna kan haddacewa?
Ina da yara guda 4, kuma a cikinsu alhamdulillahi alhamdulillahi wasu sun gangaro haka, saura kaɗan a kammala sauka.
Masha
Tunda ba su da girma sosai.
Yanzu suke tasowa.
Yanzu ake kan karatun.
Masha Allah, Allah ya sanya albarka.
Amin.
Sai tambaya na gaba, shin gwana tana karanta Alƙur'ani da wasu riwayoyi ne?
Duk da har na yi musabaka na gama da ruwaya Hafsu nake.
Na'am.
To sai daga baya dai nake dan koyon wasu ruwayoyin. Tunda yanzu haka ina da ruwaya guda 4. Ina da Hafsu da Shuba da Qalun da Warshu.
Gaskiya ne, masha Allah. Muna so gwana ta gaya mana wani abu da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a fagen Alƙur'ani, wanda in kika tuna shi kina jin daɗi, ko kuma in kika tuna shi kina jin akasin haka.
To ni dai idan na tuno ranar da gani ana biya min Alƙur'ani, ana biya min allo, to gaskiya bana manta wannan ranar.
Masha Allah.
A lokacin duka duka shekara ta 14 a duniya. To kuma a shekarar ne muka je Bauchi musabaka.
Okay.
A shekarar ne muka je Bauchi musabaka. To gaskiya
Kenan gwana ta yi karatun allo kenan.
A lokacin ai idan kika za ka zo bikin sauka, kinga za a zo a biya mutum allo. Shi ne.
Ok, na ɗauka karatun allo kamar yadda ake a tsangaya.
A'a, ba karatun allo muka yi ba, da Ƙur'ani muka yi karatu.
Na fahimta, na fahimta. So sai tambaya na gaba shine, muna so gwana ta bamu shawarwari akan yadda za mu ɗauki a matsayin mu na ƙananan ɗalibai, wani tsari ya kamata mu bi don inganta haddanmu, wasu hanyoyi ya kamata mu bi ko kuma mu guje wasu hanyoyi don inganta haddanmu, haddanmu ya zauna da abin da ya shafi tatbiki da abin da ya shafi tajwidi, duka mu ma mu samu irin wannan tagomashi da wana ta samu.
To duk dai mutumin da zai yake so ya haddace Ƙur'ani, to gaskiya wasa ba nashi bane ba.
Gaskiya ne.
Dole mutum ya dage, ya dage, ya dage, ba ma dagewa ɗaya ba, ya dage sosai, ka mai da hankali akan abin da kake. Tunda kin ga zaki ga mafi yawanci a yan da lokacin da aka karatu, karatun na Ƙur'anin shi kaɗai ake.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu ake dan samun ƙalubale akan karatu, daga an haɗa biyu, ana haɗa da boko da shi wannan Alƙur'ani.
Da shi wannan Ƙur'ani.
Shi yasa zaki ga idan ana neman nan wannan iya guduwa, ana neman nan wannan iya guduwa.
Wannan yana gaskiya.
Amma idan mutum ya tsaye da hankali, tunda an ce shi Ƙur'ani baya son kishiya.
Gaskiya.
Idan ka mai da hankali ka samu Alƙur'anin nan, to shi wannan raguwar na
Shi ɓangaren abin da ya shafi
to ba zai maka wahalar samu ba.
Gaskiya ne.
Ba zai maka wahalar samu ba. Don haka duk wanda zai hadda Alƙur'ani, to gaskiya ya tashi ya dage tsaye, ka yi karatu bil haƙƙi da gaskiya.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
Masha Allah. To za mu so mu saurari karatu daga bakin babban gwaninmu. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Masha Allah. Masha Allah, barakallahu fiki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da babban malaminmu, Malama Khadija. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya maida malama gida lafiya. Muna godiya sosai, kwarai kwarai, godiya mara iyaka. Sannan muna ƙara gode ma 'yan uwa da suke ta bibiyan mu a wannan shafin namu mai albarka don tattaunawa da manya-manyan tsofaffin gwarazanmu. Muna fatan za mu fa'idantu da wannan gwalagwalan shawarwari da malama ta bamu. Allah ya bamu ikon amfani da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.